Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da bibiyar tashar mu ta Sunna TV. Barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Gyara Kayanka, wadda Hausawa kan ce ba zai zama sauke mu raba ba. Shirin Gyara Kayanka shirin ne da zai riƙa tattaunawa ɓangaren da ya shafi tsaro da abubuwa da suka shafi tsaron kansa. Shiri ne da zai ci gaba da tattaunawa da jami'an tsaro domin sanin menene ma tsaro, har ma kuma su koya mana yadda za mu tallafawa kawunanmu kafin su ƙara su, kuma su koya mana irin gudumawar da za mu ba su don taimaka musu cimma burin nan nasu. Shirin na ƙoƙarin wato nuna mana yadda za mu kare kawunanmu ne a gidajenmu da hanyoyinmu da ma'ana titunanmu da kuma kasuwanninmu da duk inda mutum ya samu kansa. Saboda haka muka ga cewar a wannan shiri wane ne ya fi cancanta mu tattauna da shi, sai muka ga cewar ai inda aka yi maganar tsaro to hukumar 'yan sanda kam su ne na farko-farko inda tsaron cikin gida ne. To sai muka yi tunanin mu ɗauko wato kuma gashi dama ƙwararre ne a harkar, amma dai kar na cika ku da surutu, ni da zan shirya na gabatar Abdullahi Bakoji Adamu. Yanzu kuma kar na yi azarbaɓi don an ce wai to ai tunda an ce karatu a bakin gardi ya fi daɗi, don ba na ce waƙa a bakin mai ita ba kamar yadda Hausawa suke faɗi. Saboda haka CP, za mu masu kallo za su ji cikakken suna da ɗan takaitaccen tarihi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko ina mai matuƙar farin ciki da Allah ya ba mu daman haɗuwa da ku a wannan lokaci. Kuma da farko, kamar yadda ka buƙata, sunana Sama'ila Dikko Shu'aibu, kuma alhamdulillah an haife ni a cikin garin Lere da take jihar Kaduna. Kuma na yi karatun firamare a nan cikin garin Lere, na yi secondary school a Samarin Zankuwa, Tafawa Balewa Memorial College da ke still dai a cikin jihar Kaduna. A sa'an nan kuma na tafi Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, na yi bautar ƙasa a jihar Rivers. Sa'an nan kuma na shiga wannan aiki na 'yan sanda a cikin wata ta uku a hijira 1990. Alhamdulillah, yau gani Allah ya kawo ni matsayin kwamishinan 'yan sanda kuma a nan jihar Kano. Alhamdulillahi.
To masu kallonmu, wato kwamishinan 'yan sanda kenan na jihar Kano, CP Dikko, wadda dama an ce waƙa a bakin mai ita, kamar yadda na ce karatu a bakin gardi ya fi daɗi. To wannan shine CP Dikko kamar yadda ya bayyana da bakinsa. CP, a harkokin tsaro, kafin mu shiga cikin shirin tsundum, na tabbatar mai kallo zai so ya san ma menene ma shi tsaron kansa.
Na'am, to alhamdulillah, shi tsaro abu ne wanda ake nufi da ba da kariya ko dai ga mutane ko dukiyoyinsu, ba da kariya ga gari ne, jiha ne, ƙasa gaba ɗaya ne, hatta duniya ma gaba ɗaya. Abin da shi tsaro ke nufi shine a ba da kariya daga dukkan wani barazana ko tsoro na wasu abubuwa da za su iya tasowa. Kuma alhamdulillahi aikin da Allah ya sa muka samu kanmu a ciki kenan.
To mai girma CP, ga shi yau ka cika shekara, ka cika watanni kusan 3 ko in ce kwana 170 har da kusan 2 ma ina jin a jihar Kano. Shin waɗanne nasarori aka samu?
To alhamdulillahi, a lokacin da na zo nan ranar 19 ga watan 2 na wannan shekara, na shigo na samu sha'ani na tsaro a jihar Kano kam akwai abubuwan da ba a rasa ba na halin tsaro. Kuma alhamdulillah lokacin da na zo na samu muƙaddasai na wanda mun zauna da su, mun duba yanayin tsaron a jihar Kano. Sa'an nan muka kawo matakai wanda muka ga shine ya dace mu yi amfani da su don tabbatar da tsaro cikin ikon Allah a jihar Kano. Kuma alhamdulillah hanyoyin nan da muka bi sun yi amfani ƙwarai ƙwarai da gaske, domin mun samu nasarori da yawan gaske. A alil misali, Zuwa na mun samu a lokacin da mun samu 'yan Boko Haram, tunda ka san yawanci shine matsalolin da aka fi samu a wannan ɓangare na ƙasar nan a zuwa a wancan lokaci. Amma alhamdulillah lokacin da zo mun samu sauƙin su, amma duk da haka mun yi sa'an kama mutane biyu wanda muka tabbatar da suna da alaƙa da Boko Haram, wanda ke duk da dai binciken su ba a hannun yake ba, a hannun sojoji ne. Mun kama su kuma mun miƙa su ga jami'an sojoji wanda suka ci gaba da bincike. Sa'an nan mun samu 'yan fashi da makami, mun kama mutane 117. Mun samu masu garkuwa da mutane guda 64. 'Yan damfara mun kama mutane 36. Dilolin ƙwayoyin nan, tunda ka san ɗaya daga cikin matsaloli a jihar Kano da muka samu shine harka na ƙwaya. Yaran nan ba sa wasu abubuwa sai sun sha ƙwayoyin nan, hankali ya gushe a gare su, sa'annan sai su ci gaba da harkokinsu na tada hankalin jama'a. To a ciki alhamdulillahi mun samu waɗannan diloli na ƙwaya mutum 57, mun samu ɓarayin motoci guda 35, mun samu ɓarayin a daidaita sahu mutane 21, a ɓarayin shanu ma mun samu 21. 'Yan daban nan masu addaban mutane su ƙwace musu wayoyi a titi da ranar Allah ta'ala, mun zo mun samu waɗannan abubuwa. To alhamdulillahi mun yi nasara, mun samu mutane 561. Adadin mutane da aka kuɓutar mun samu mutane 18 wanda aka yi garkuwa da su, kuma alhamdulillahi jami'anmu suka yi nasara da goyon bayan sauran jami'an tsaro, muka samu aka kuɓutar da mutane 18. Sa'an nan akwai yarinyar da muka zo muka samu an kulle ta a gida tsawon kusan wata 5, amin shekara 5 tana kulle a gida, ita ma mun samu bayani, mun samu kuɓutar da ita alhamdulillahi. Kaji ɗaya daga cikin, amma kuma har ila yau adadin kayayyaki da aka samo, ko ba haka ba, tun da ka ce ai nasarori ne.
Haka gaskiya.
To alhamdulillahi, bindigogi mun samu bindigogi guda 26. Sa'annan mun samu motoci guda 34. A daidaita sahu mun gano wanda aka sace su guda 36. Babura mun samu guda 15. Shanu da aka sato daga wasu wurare mun samu guda 17. Sa'annan wuƙaƙe da muka ƙwace a hannun 'yan daban nan bayan an kama su mun samu guda 317. A waya ta hannu, wato wayar salula ɗin nan, mun samu guda 272. Sa'annan layin waya, wato SIM card kenan, mun samu guda 718. Sa'annan kuma akwai bama-bamai na bogi wanda ake sa su a ce in ba a kawo kuɗi ba za a tada su da sauransu. Su ma bama nan mun samu guda huɗu, kuma alhamdulillah mun je mun duba su ba wani matsala. Sa'an nan ƙwayoyi maye masu sa maye mun same su bila adadin na miliyoyin nairori wanda muka ƙwace. Wasu mun kai hukumar NDLEA, wasu kuma mun gabatar da su a gaban kotu waɗanda muka same su da su. Sa'an nan hanyoyi da ya kamata mu bi duka mun bi su ta hanyar doka, kamar yadda shi sufeto na 'yan sanda na ƙasa Usman Alkali Baba ya yi mana umarni, mun bi waɗannan hanyoyi duk da kuma hanyoyin doka, alhamdulillah muka samu waɗannan nasarori.
To alhamdulillah, mai girma CP, tun da ka yi maganan ƙwayoyi, kuma kowa ya sani wato su masu aikata laifuffuka ɗin nan ba su aikata laifuffukan da suke aikata kuma kowane iri ne, kusan ana zargin cewar sai sun sha wannan ƙwayoyi. Kuma gashi ka yi bayani cikin nasarori da ka ci cewar an kama dilolin ƙwaya ko kuma an kama ƙwayoyin da masu tari yawan gaske, wanda wasu ka danka su ga hannun wayanda suke kamar ayyukansu ne dama aka ɗora su a kai, wato su 'yan hukumar fasakorin miyagun ƙwayoyi kenan, wato NDLEA. To shin irin wayannan al'umura, mai girma CP, wai ba yadda za a yi a daƙile ne gaba ɗaya a hana ma shigowansa? Tun da dai misali hanyar nan ta shigowa Kano duka duka idan muka ɗauka kamar ba su fi guda uku ba wanda suke shigowa daga wasu jihohi, wato ma'ana hanyar Wudil, hanyar Kura, sai kuma hanyar Gwarzo misali, sai wancan hanyar kuma ta titin hanyar Katsina. To kana ga babu wani hikima da misali jami'anmu ko su NDLEA, tun da yawanci zan ga suna kafa wato checkpoint ɗinsu, road block, suna ɗan cacca suna duddubawa. Shin babu wani hanya da za a yi a gano har a daina ma shigowa da wannan abu, tunda mun tabbatar ba a Kano ake kera wa'annan abubuwan ko ake sarrafa su ba?
Babu wata hanya da za a tallafa masu hukumar da abin ya shafa kai tsaye, tunda ku kamar komai da ruwanka ne ku hukumar 'yan sanda, harkar kwayan ma naku ne, harkar barayin dama naku ne, harkar shaye-shaye shi ma dai duka kuna ciki. So shi yasa na ce ku masu ruwa da tsaki ne a cikin kowane al'amari da ya shafi a tsaro. To kana ga babu wani ƙoƙari misali ko tallafi da za ku ba masu jami'an saboda a daina shigowa da shi, tunda ai kamar yadda na faɗi ba a cikin Kano ake sarrafa wannan abubuwa ba?
Haka. To a halin gaskiya, ka san shi sha'ani na aikata laifuffuka, to ko ina akwai su, kuma zai yi wuya a ce an daƙile su gaba ɗaya. Amma gaskiya muna iyakan ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa wannan hada-hada na ƙwayoyi ya kai ga matuƙa kusa na ƙarshe. Domin hanyoyin da ya kamata mu bi shine muke bi, ba mu bayanai na sirri, tunda a halin gaskiya wasu ana shigo da su ne daga ƙasashen yamma na ƙasa, amin, ƙasashen yamma na ƙasan nan, ko ba haka ba, da wasu wurare haka zuwa cikin Kano. To alhamdulillahi muna da jami'ai akan hanya kuma suna iyakan ƙoƙarinsu. To su ma masu laifukan nan suna da wasu dabarori daban-daban wanda suke bi don shigowa da su. To amma alhamdulillahi lallai muna nan muna ƙara fahimtar da jami'anmu, kuma muna ƙara haɗin ƙarfi da ƙarfe da su hukumar da ta ke da nauyi, take da haƙƙi cikakke, ko da ke mu ma hakkinmu ne. Amma muna nan kuma insha Allah za mu yi nasara, ko da ba a gama gaba ɗaya ba, a ce an daƙile ta gaba ɗaya, to insha Allahu za a yi nasarar da yake kowa zai yi alfahari da shi insha Allahu a jihar Kano.
Mai girma CP, akwai zarge-zarge da ake cewar wannan ƙwayoyi kamar ana shigowa da su ne ta manyan motocin da ake kira Boska ko kuma Luxurious da suke tafowa daga yammacin ƙasar ko kudancin ƙasar. Shin idan hakan ya tabbata, wani hanya ake ga za a bi misali don a daƙile wannan al'amari? Domin kaga akwai a ƙasan motan akwai wani dogon boot wanda yana ɗaukan kaya mai tarin yawa, wadda kamar ma misali mu fasinja idan muka zo aka ce kuma za a sauke, sai kaga ya zama kamar rigima haka, a ce kamar an shiga haƙƙin al'umma ne. To kana ga ta wace hanya za a bi a tabbatar da an duba wannan motocin har cikin ƙasan boot ɗin misali?
To a halin gaskiya shine akwai hanyoyi kam, musamman daga inda ake lodin waɗannan kayayyaki. Ya kamata jami'an tsaro, 'yan sanda ne da su wanda hakkin ya tabbata a kansu, NDLEA kenan, ya kamata mu sa ido daga inda ake ɗora waɗannan kayayyaki, mu tabbatar mun san me ake sawa a cikin motocin nan. Idan akwai waɗannan abubuwa, musamman ƙwayoyin nan, to tun daga nan za a iya daƙile ta. Sa'an nan kuma kaga wasu daga cikin nasarorin da muka samu, mun samu ai bayani ne na sirri. Kuma mukan je tashan manyan motocin nan wanda yake mu sa jami'anmu, ma'ana 'yan sandan ciki, su tsaya a wurin. In mun riga mun samu labari cewa gashi, so za mu tsaya a wurin. A nan ne ma muke samun waɗansu daga cikin nasarorin. Don akwai wani kwanaki wanda muka kama shi nan ya shigo da ƙwayoyin kam gaskiya da tarin yawa. To amma alhamdulillah da muka samu labarin cewa ya yi nasaran sawa a moto kuma suna hanya, mu ai a tasha muka tsaya, yana zuwa ko muka yi wub da shi, kuma muka bincika kayansa gaba ɗaya, muka ga waɗannan kayayyaki ne na ƙwayoyi, wanda ƙwayoyin nan akwai masu sa maye, akwai kuma wanda ake amfani da su a asibitoci wanda sun riga sun gama aiki. Mun kama shi kuma alhamdulillahi har muka samu labarin hukumar ai har hukumar NAFDAC ta samu labari, ta ce dan Allah a taimaka musu, suna da sha'awan su ga wannan mutumi kuma su yi hira da shi, wanda ke suka rubuto mana kuma muka su. Mutumin nan ya gaya mana cewa ƙwayoyin yana shigo da su ne daga wuraren kamar su Enugu, Anambra da sauran wurare a nan ƙasashen yamma din. So da ya shigo da muka same shi, ya ce lallai yana waɗansu yana sayarwa a nan Kano, wasu kuma yana kai su Kamaru, wasu yana kai su har Nijar da Chadi. To kaga a nan mun yi wannan nasara. To in za mu bi wannan hanyoyi, to gaskiya fi sabilillahi ko ba a daƙile gaba ɗaya ba, to insha Allahu za mu yi nasaran cewa lallai Ya mun samu cikakken nasara, an samu sauƙi sosai insha Allah.
An samu sauƙi. Haka, tunda dama ai masu iya magana sukan ce wai shi harka ta tsaro ba za a iya gamawa da shi gaba ɗaya ba, sai dai a rage, kuma duk duniya ne wannan.
Haka ne. Haka ne, wannan gaskiya ne.
Tunda ko a irin ƙasashen da ake cewa sun ci gaba irin su America, za ka ji wani mutum ya je ya shiga ya harba yara kaza, ya saci kaza, ya yi kaza, inda ake kamar can hakan ba za ta faru ba.
Haka. Wannan gaskiya ne. Haka insha Allah.
To shi yasa lalle kam a harkar tsaro ake cewa ba za a iya gamawa da shi ba, sai dai a samu sauƙi, wanda kuma alhamdulillahi zuwanka an samu sauƙi ƙwarai da gaske.
Sauƙi insha Allah.
To mai girma kwamishina, akwai abubuwa gaskiya wadda ka taɓo su da kanka wadda suna addaban wannan al'umma ta jihar Kano, wadda kuma kusan ni nake kamar ma babu wata jihar ta samu wannan irin matsala kamar jihar nan ta Kano.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan al'amari na 'yan daba da kuma har a ce da rana tsaka sun je su sun tare hanya sun karɓi wayoyin mutane.
Na'am. Haka.
Wannan al'amari yana damun mutane, har ma mutane suna zarge-zargen cewar kamar ko ba kwa aikin ku ne. Duk da dai gaskiya a zuwanka an samu canji ƙwarai da gaske, tunda ni iya sani na a cikin wannan kwana 170 da wani abu, in ba kamar ran sallah da aka ce an ɗan yi ba, ina jin ban ji an yi irin wannan ba.
Haka.
Wadda kafin zuwanka kamar akwai wani waje Ƙofar Ɗan Agundi, watakil ka samu wannan labari, sun mai da ma wajen kamar tashar su ce, da sun tashi buƙatar su kawai shikenan sai su je su tsaya su tare mutane su yi ta karɓan wayoyinsu, wanda hakan ya zama kamar al'adansu, kusan a mako sai ka ji an yi sau ɗaya, sau biyu, sau uku kuma makamancin haka.
Haka. Haka. Haka.
To mai girma kwamishina, wani ƙarin gudumawa da kuma albishir za ka yi wa musamman mutanen jihar Kano na cewar lalle kai kam ba ka zo da haɗa kai da waɗannan irin mutanen ba, za ka yi duk yadda za ka yi kai maganin su a daina ma jin ɗuriyar su gabaki ɗaya?
Haka. Insha Allah. To alhamdulillahi, kamar yadda na yi magana a baya, a lokacin da na zo na samu bayanin cewa irin abubuwan da suke addaban mutane, wanda ɗaya daga ciki shine harkoki na dabanci ɗin nan, ma'ana 'yan daba. To alhamdulillahi na sa aka ƙara ƙarfin ɓangaren da ke kula da harkoki na 'yan daba. Wato muna da ɓangare na musamman da muka tanadar, wanda yake mun sama musu jami'an tsaro haziƙai, kuma na ƙara musu ƙarfin gwiwa, kuma na nemi gwamnati da ta taimaka mana, kuma alhamdulillahi gwamnatin jihar Kano ta taimaka mana akan wannan lamari. Kamar shi mai girma gwamna ya ba da izini ga shi shugaban Karota ɗin nan da cewa ya sami motocinmu ya gyara su, wanda yake a lokacin da na zo muka zauna da shi shugaban Karota, wato Baffa Ɗan Agundi, muka zauna da shi kuma muka zauna da mai girma gwamna, muka yi magana akan sha'ani na daba ɗin nan, me ya kamata mu yi? Muka ce to motoci ne muke buƙata. Kuma alhamdulillah muna da wasu motoci a ƙasa wanda ba sa aiki, shi MD na Karota ya karɓe su ya gyara su. Daba kawai ya gyara musu motoci guda shida.
Kyau.
Ka gane ai, an sa musu sababbin inji da tayoyi, an gyara su sosai. Na ce to abin da nake so in ji harka na daba ta ma kawo ƙarshe. Kuma alhamdulillah yaran nan suka fita. Alhamdulillah, kamar yadda ka yi maganan Ƙofar Agundi, muka sa ido a wurin kuma muka kama yawancinsu sosai. Tunda na gaya maka zuwa na ɗin nan mun samu 'yan daba sama da 500 da wani abu mun same su. Na gaya maka mun ƙwace wuƙaƙen su gudan 317. Mun samu wayoyin da suka sata da sauransu wajen guda 272. Ka fahimta ai?
Haka.
So saboda haka a halin yanzu muna matuƙar yaƙi ne da su. Kuma shugaban da muka sa a wurin yanzu ya jajirce. Kuma gaskiya muna ganin irin ayyukan da suke, kuma muna ba shi goyon baya. Kuma da yardan Allah, kuma kamar yadda ka samu labari, gaskiya harkoki na daba ya yi sauƙi sosai ƙwarai da gaske. Idan muka kama waɗannan mutane, ba ma jin wasu roƙo daga mutane. Ba za mu yarda ba, ko 'yan siyasa ko dai wasu mutane cewa ayewa ne, ɗana ne ko ɗan uwana ne, ko jami'an tsaro da kansu in sun nemi suna neman taimako akan waɗannan mutane, ba ma bari, kuma ba za mu taɓa bari ba. Wanda duk yayi za a yi mishi, kowane ne shi kuma komi matsayinsa. Wannan mun riga mun zauna da duk waɗanda ya kamata mu zauna da su akan cewa ba fa sassauci, ma'ana no compromise.
Haka.
Ba za mu taɓa amincewa da haka ba. Duk wanda aka kama shi don a cutar da jama'a, a'a, insha Allah muna nan akan bakanmu, kuma waɗannan 'yan daba da yardan Allah za mu ga ƙarshen, mun ma kusa zuwa ganin ƙarshen su, domin duk inda muke da labari mukan shiga ne da ƙarfinmu kuma a kama su cikin ikon Allah.
Haɗa kai da wani don a cutar da To mai girma kwamishina, a da a baya Mutanen gari, kaga cewar jami'an tsaro ba su da yawan da misali za su iya ganin komai da komai, dole ne sai sun samu tallafi na al'umma, wannan kamar community police da ake magana kenan. To wasu mutanen gari haka wanda suna da information, wannan
Bayani na sirri.
labarai, suna da bayanai na sirri masu tarin yawan gaske, amma suna so su faɗa, sai dai kuma watakila suna jin tsoron idan suka faɗa, kamar yadda a da can suke zargin cewar wannan ina so ne a tabbatarwa masu kallonmu da masu sauraronmu domin su san cewar abubuwan sun canza, domin tabbas ni kam na sani tun zuwan ka cewar akwai lambobin waya da aka bayar na control room wanda in ka faɗa ba za ba ruwan su ma da kai, ba su san ka ba, ba za su tambaye ka kai wane ne ba, sai dai ka tabbatar da al'amarin kawai kafin ka kira.
Haka. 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 Haka.
To amma a baya akwai zargi, saboda wannan dalilin da yasa ne wannan magana shine saboda a tabbatar wa al'umma yadda al'amarin yake.
Haka.
Al'amarin shine mutanen gari suna kokawa cewar koda sun kawo jami'an tsaron 'yan sanda wani labari, bayanai na sirri, to ba sa ɗaukan mataki akan lokaci ɗaya kenan. Sannan biyu kuma, koda ka faɗa misali, watakila ya kasance a unguwanku ne ko cikin makotanka ana yin wani abu na aikata laifuffuka, to sai ake zargin kamar cewar su jami'an 'yan sanda idan suka je suna gaya wa wa'annan mutanen cewar to wane makocinku, wane wane shine kawo rahoton ku. To kaga nan kamar a nan an haddasa fitina kenan, wanda wani kuma idan ya ji irin wannan labarin ba zai sake aikata irin wannan abun ba.
Haka, ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske, haka.
Daga nan kuma shikenan sai al'amarin ya taɓarɓare, ku ba za ku samu wannan bayanan sirri da ya kamata a ce kun samu ba.
Haka. Wannan gaskiya ne. To a halin gaskiya a lokacin da na zo, domin na riga na san duk irin waɗannan abubuwa, ko ba haka ba, ana tsoron ba jami'an tsaro labari na sirri don waɗansu za su a'a kai lokacin da aka kama ka, an kama ka, menene tsakaninka da wane?
Haka.
Shi ne ba mu labarin abin da kake aikatawa da sauransu.
Haka.
Mun riga mun san waɗannan abubuwa, kuma zuwa na ilimantar da jami'an tsaro akan cewa duk wanda ya baka bayani na sirri to shi ma kanshi yana buƙatan sirri.
Gaskiya.
Kar in ji ko in gani wani ya sanar da wane ne ma bayani akan wasu abubuwa da suke faruwa, kuma muka yi nasara akan kama mutanen da suke yi. Sa'an nan kuma mun shiga gidan rediyo, shi PPRO namu mun yi magana da shi akan cewa ya ƙara ma jama'a ƙarfin gwiwa cewa duk wanda ya ba mu labari na sirri to insha Allahu shi kanshi yana cikin sirri. Ba za mu taɓa baya da bayanin cewa wani ne ya faɗi mana ba. Kuma har ila yau muna nan akan bakanmu, kuma mun samu nasarori da yawa akan irin bayanan da jama'a suke ba mu na sirri. Kuma har ila yau tunda na zo ba a taɓa ce ga wani ne ya ba mu labarin abu kaza ba, ko ba haka ba? So saboda haka sai dai irin laifukan da jama'a sukan zo su kawo ƙara da kansu kuma su yi jawabi, kuma a kama mutanen da suka aikata, lallai a tabbatar da cewa ga shaidu, ga wanda ya kawo ƙara da sauransu, kaga wannan daban.
Haka.
Amma bayanai na sirri ba ma tona ko kuma ba ma faɗan wanda ya ba mu. Kuma muna nan muna ƙarfafa gwiwan jama'a kar su ji tsoro, kar su tada hankalinsu don sun ba mu wani labari na sirri. A kwanakin baya kaɗan wata mata ta bugo waya, ta faɗi sunanta da komi, ta faɗa wa shi PPRO. PPRO ya gira control room ɗinmu. Control room na sai na samu yadda ake ciki, sai na rediyo na da ke tare da ni na ji abubuwan da ke faruwa, sai na ba da umarni nan take. Kuma alhamdulillahi mutanen nan fashi suka je a wani gida da aka yi magana, 'yan sanda kan kace kwabo sun kai wurin, sun zagaye gidan. Alhamdulillahi biyu daga ciki aka kama su, wasu suka shiga silin da sauransu. Na ba da umarni na ce aje a sa tear gas a fito da su, kuma alhamdulillahi aka yi nasara. Wannan mata har gobe har jibi ba wanda ya san wace ce ta ba da wannan bayani. To saboda haka kar mutane su tsorata, kar su ji wani abu, su ba mu labari na sirri. Kuma nan take na tabbatar maka da motocin da mai girma gwamna ya sa aka gyaggyara su da kuma wanda muke da su a ƙasa, mun samu jami'an tsaro waɗanda lallai muna ba da umarni za su tashi. So saboda haka kankace kwabo ɗin za mu zo inda aka ce ana aikata laifi, kuma insha Allah za mu yi nasara kamar yadda muke yi.
To wannan yanzu ka ƙarfafa masu kallon mu da sauraron mu kenan gwiwa cewar duk wanda ya samu wani labari na sirri ya kira ya kuma faɗa. Ban sani ba mai girma kwamishina, kafin lokacin namu ya cin mana, ko za ka gaya ma masu kallon mu lambobin wayan nan da ake misali samun su jami'an, tunda kaga wani yanzu ya ji kuma ya gani amma kuma bai san ta ya zai iya kira ba, saboda wala Allah ko ba shi da alaka da masu harkar ɗamara ɗin, musamman na 'yan sanda.
Wannan na'am.
Haka.
To alhamdulillahi muna da nambobi kamar haka. Duk lokacin da aka ji wani abu to a kira waɗannan nambobi.
Ana kiran lambobin nan, insha Allahu nan take za a zo. Misali muna da 0033241959754. Zan sake maimaitawa: 0 8 0 8 0 32419754. Muna kuma da 08123821575.
Sai a faɗa da turancin kuma tunda masu kallo.
To sa'an nan kuma muna da 09002929926, ma'ana 080 3241 9754. Muna kuma da 081 2382 1575. Muna da 090 29 29 29 26. Alhamdulillah, inda aka kira mu ta wannan hanyoyi, da yardan Allah za a same mu kuma za mu ɗauki mataki cikin gaggawa.
Mai girma kwamishina, gashi ana ta nuna mun lokacin kamar yana nema ya cin mana, gashi kuma kamar wannan duk kamar mukaddama ce, wato gabatarwa ce muka yi, kamar in ce ba mu yi komai ba a cikin shirin namu.
Na'am. Haka. Na'am.
Sai dai ina fatan, ina sa ran mai girma kwamishina cikin lokacinsa, tun da gashi na ga jama'a suna ta jira da baki na farin kaya da kuma abokan aiki, watakila sun kawo wasu rahotanni ne ma.
Haka.
To amma dai duk da haka aka yi haƙuri aka ba mu wannan cikakken lokaci.
Na'am.
To lokacin ne dai kawai ya yi mana halinsa. Sai dai kuma ina fata kuma ina roƙo za a ba mu dama wani mako mu zo mu ci gaba da wannan tattaunawa domin amfanin su al'umma su ji abubuwan yadda za su kare kawunan su, tunda ai kamar ma ba mu shiga ba mu kai ga wannan ba har yanzu.
Na'am. To alhamdulillah.
To wannan dai ina ga ban san da me za ka yi ɗauraya ba ko kuma wani sako za ka gaya ma al'ummar jihar Kano, duk da dai ba iya jihar Kano ne take kallon ka ba mai girma kwamishina.
Alhamdulillah. Haka.
Sunna TV suna ne da ke yada shirye-shiryenta a faɗin duniya gabaki ɗaya, wanda kusan duk inda Bahaushe yake in ya ga dama zai iya kama ta ya gani kuma ya ji abin da ake faɗi na irin waɗannan shawarwari.
Wannan alhamdulillah. Haka.
To za mu so ka ɗan yi kira cikin daƙiƙa guda a al'umma.
To alhamdulillah. To alhamdulillah, ina kira ga al'umman ba ma jihar Kano ba, ko ina inda ake kallon wannan tasha, da cewa mu jami'an tsaro ma'aikatanku ne. An kawo mu saboda jama'a ne. Saka za mu ci gaba da wa jama'a aiki kamar yadda doka ta tanadar, kamar yadda shi kuma shugabanmu gaba ɗaya, Usman Alkali Baba, ya umarce mu. Za mu ci gaba da aiki tare da ku. Saboda haka kar a ji tsoro, kar a ji fargaba, a sanar da mu irin abubuwan da suke faruwa, kuma insha Allah za mu zo cikin gaggawa. Kuma ina son a san cewa muna da kyakkyawan haɗin gwiwa da sauran jami'ar tsaro kamar sojojin ƙasa, sojojin sama, DSS, civil defense da dai sauran jami'an tsaron da muke tare da su a nan jihar Kano. Muna tare ƙwarai da gaske. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da aiki kamar yadda ya kamata. Sai dai ina kira ga al'ummar jihar Kano shine a tarbiyyar da yara ta inda ya kamata, a ba su tarbiyya na gari, a san ina yaro ya tafi, da wa ya tafi, me yake yi, iyaye su san haka. Domin in aka yi haka to za a taimaka mana, sha'ani na tsaro zai zo da sauƙi. Kuma a ba da haɗin kai kamar yadda community policing yanzu ya fito, alhamdulillahi, mu yi amfani da shi, wato yaƙi ko kuma gabatar da aikin tsaro tare da al'umma. To muna nan akan haka, za mu ci gaba da haka cikin ikon Allah. Alhamdulillahi, mun gode.
To muna godiya mai girma CP. To masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako. A madadin hukumar gidan talabishin na Sunna TV da suka ɗauki nauyin wannan shiri, sai kuma abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, wato shi kamar musamman shugaban gidan wato Dr. Ibrahim Disina, sai Malam Ashiru Shehu Kacako, Malam Musa, sai ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisalam.
Rasulullah, Habibullah, Nabi Allah, Habibullah, Nabi Allah, Shafi'ullah,